Shine abin da aka jima ana tsoro. Fantsamar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Kawo lokacin naɗar wannan rahoto, adadin waɗanda suka mutu a harin da Isra'ila ta kai kan Hezbollah ya kai 356, yayin da adadin waɗanda suka jikkata ya haura 1,000. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai sama da hare-hare 300 a kan Hezbollah, yayin da ta yi kira ga mazauna kudancin Lebanon su fice daga yankin saboda tana shirin ƙaddamar da wasu hare-hare. Sai dai ita ma ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai hari kan wasu wurare guda uku a arewacin Isra'ila. Adadin mamata fiye da 180 shine mafi yawa da aka samu a wani hari da aka kai daga wata ƙasa zuwa wata tun bayan ɓarkewar rikicin Gaza a ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Yaƙin ya ɓarke ne bayan ƙungiyar Hamas ta Falastinawa ta kai hari mafi muni akan Isra'ila, yayin da wannan yaƙi ya shafi Hezbollah da sauran ƙungiyoyi da ke samun goyon bayan Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni Iran ta gargaɗi Isra'ila game da abin da ka iya faruwa nan gaba bayan ƙazamin farmakin da ta kai wa Hezbollah a babban sansaninta da ke Lebanon. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana harin na Isra'ila a matsayin rashin hankali. Hankulan duniya sun karkata kan sabon harin na Isra'ila a Lebanon, yayin da ake shirin fara taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 gadan-gadan a gobe Talata.